Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin Babban Masarauta. A Roman Dimokuraɗiyyar Najeriya zai fara zagayawa talakawa. Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Najeriya ta ce ta ɗauki wani mataki na tunkarar matsalar cire tallafin man fetur na ƙasar baki ɗaya, inda aka kafa wani kwamitin wucin gadi. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da baiwa kowace jihar naira miliyan 5-5 domin sayan kayan abinci don rabawa talakawa a jihohin da ya kamata, a matsayin kayan rage raɗaɗin wannan halin da ake ciki. Gwamnatin jihar Borno, Gwamna Babagana Zulum ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa da aka gudanar a nan fadan shugaban ƙasa a babban birnin tarayyar da ke Abuja. Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Najeriya ta ce ta ɗauki wani mataki ne na tunkarar matsalar cire tallafin man fetur a ƙasar, inda aka kafa wani kwamitin wucin gadi. Babban manufar kafa wannan kwamitin ita ce fara tattaunawa da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na jihohi daban-daban domin samun mafita. A yayin taron majalisar karo na 135 a nan babban birnin tarayyar Abuja ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Yarima ne aka yanke shawarar kafa wannan kwamiti. Kwamitin ya kusanci shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman da Abdulrazak da kuma gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo da kuma shugaban ƙungiyar na gwamnonin jam'iyyar APC Hope Uzodinma na jihar Imo da kuma shugaban gwamnonin PDP Bala Muhammad na jihar Bauchi, gwamnan jihar Abia Alex Otti. Taron Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya, Kaduna gwamnan jihar da kuma mataimakin shugaban ƙasar yadda cewa aikin kwamitin shine haɗa kai da kuma shugabannin ƙungiyar ƙwadago na faɗin tarayyar Najeriya domin samar da mafita da kuma amfani a ƙasar bayan cire tallafin man fetur. Bugu da ƙari dai, majalisar ta NEC ta samu bayanai kan yadda ake ci gaba da raba muhimman kayayyaki a faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya, kamar shinkafa da hatsi da takin noma da takin zoma na zamani da kuma sauran wasu abu da ya kamata a zagayen jihohin baki ɗaya. An kuma amince da matakin ba da tallafin kuɗi naira miliyan 5 daga gwamnatin tarayya tare da jinjinawa Babban Bankin Najeriya CBN da kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA bisa gudunmawar da suke bayarwa baki ɗaya game da waɗannan tsare-tsare. Hukumar ta kuma amince da ƙoƙarin da gwamnatocin jihohi ke yi nasu aikin ta ɓangare daban-daban tare da ƙara musu ƙwarin gwiwan faɗaɗa sabon kayan agaji domin rage wahalhalu da kuma halin da 'yan ƙasa Najeriya suke ciki, musamman ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Majalisar kuma ta miƙa ta'aziyya ga rundunar sojojin Najeriya da iyalansu kan kisan da aka yi wa wasu dakarun ta jihar Neja tare da yin shiru na minti 1 don karrama mamatan. Wannan shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da za mu iya kawo muku a nan take. Sai dai ku ci gaba da kasancewa da shafin na Babban Masarauta, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da irin abubuwan da suke gudana a nan ƙasa Najeriya. Idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko, yanzu ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda da zarar mun kawo sababbin shirye-shiryen mu za su riske ka.